To shi wannan wata na Zulhajji yana ɗauke da falala domin yana daga cikin watanni guda huɗu masu alfarma, wanda watannin masu alfarma guda huɗu mutane sun cancanja su saboda son zuciya. Idan za a yi yaƙi ana so a yi, sai a ce an ɗauke alfarmar daga wannan wata an mai da ita wani. To haka suka dinga yi. To a cikin dai Zulhijja, a cikin hajjin bankwanar da Annabi alaihi salam ya yi, a huɗubar da yi yana cewa inna zamana qad istadara ka hay'atihi yawma khalaqa Allahu samawati wal arda. Zamani ya wanu ya dawo daidai zubinsa na ran da Allah ya halicci sama da ƙasa. To a nan ya jawo aya inna iddata shuhuri inda Allah sana ashara shahran fi kitabillah har zuwa ƙarshe. Sai ce to akwai watanni guda huɗu na alfarma, wahidun salasun mutawaliyatun wahidun fardun, guda uku a jere suke, ɗaya kuma wararre. Wararren shine watan Rajab, wanda suke a haɗaɗɗen su ne Zulqa'ada, Zulhijja, Almuharram. Saboda haka shi Zulhajji yana daga cikin watannin alfarma wanda Ubangiji yake cewa la tazlimu fihinna anfusakum, kar ku zalunci kawunan ku a ciki. Ibada a cikin waɗannan watanni guda huɗu tana da alheri mai yawa, kamar yadda saɓawa Allah a ciki yana da zunubi mai yawa. To shi alfarmar da yake cikin watan kenan, watan alfarma ne, sannan kuma watan da ake yin aikin haji ne a cikinsa. To kuma shi wannan wata na Zulhijja, kamar da aka ce falar take cikinsa, musamman tana cikin goman farko wanda Ubangiji ya rantsuwa da su a cikin suratul Fajri, wal fajri wa layalin ashir, su ne watanni guda, wato darare guda 10 wanda Allah subhanahu wataala ya rantsuwa da su. To kuma su ne kamar yanda al-Imam al-Bukhari ya karɓo hadisi wanda aka karɓo shi daga Abdullahi dan Abbas radiyallahu anhuma, Annabi alaihi salam yana cewa ma min ayyamin al'amalu salihu ahabbu ila Allah min hazihi al-ayyam. Wato babu wa'yansu kwanaki wanda kyakkyawan aiki ifi soyuwa a gurin Allah fiye da wa'yannan kwanaki. Da suka ce ya'ani ayyamul ashir, kwanaki 10 na Zulhijja. Sai sahabbai suka ce da walal jihadu fi sabilillah? Sai Annabi alaihi salam ya ce walal jihadu fi sabilillah, har jihadi saboda Allah din. Sai ce illa rajulun kharaja bi nafsihi wa malihi wa lam yarji bi shay'in min zalika. Sai wanda ya fita da ransa da dukiya bai da komai ba, wato ya shahada, dukiya ta tafi, shi kuma shahada shi kadai ne zai fi wannan ko zai daidai da shi. Saboda haka a kwana 10 na farko ɗin nan suna da alfarma, kamar yadda goman ƙarshe na Ramadan suke da alfarma, su kuma wannan goman na farko ne suke da alfarma. Shi na Ramadan ya ɓoye wani dare guda ɗaya, shine Lailatul Qadri. Su kuma wannan goma sai ya fito da ranar da tafi kowace, ita ce ranar Arfa, ya fito da ita a fili, kowa ya sani, da wanda zai haji da wanda ba zai haji ba. To wayannan kwanakin ana son mutane su yawaita takabiri a ciki, kabarbari, a yawaita tasbihi a ciki, a yawaita ayyukan alheri, salati ne, ta karanta Alkur'ani ne, sada zumunci, ciyarwa ce, ana so a yi a cikin wayannan kwanaki guda 10. In kuma zai yiwu, wato wuni 9 ɗin, in mutum zai iya azamtar su sai ya iya. Idan ba zai iya azamtar su ba, an so ya azumin watan ai ranar Arfa ɗin, shi kuma zai yawaita tasbihi, zai yawaita ambatan Allah da kyawawan ayyuka, haka ciyarwa, haka kuma in zai iya azumi diye a cikin su ana so. Sannan ƙarshen watan har ga baki ɗansa watan hajji ne, tunda watan alfarma ne, da abubuwan da ya kamata na alheri mutum ya yi su ya kamata a yi ta yi a cikinsa, domin nafahatu ne ta Ubangiji subhanahu ta'ala, ka wani turare ne Allah ya buso wa al'ummar duniya ta musulmi, sai mutum ya amfani da wannan.